Bakin namu za a ɗan tofa mana abin da ba a rasa ba a kan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ƙone ba. Ba za ku ƙone ba.
A ban zafi a yau ba ƙone ba. Za a ji daɗi sosai. Na ma ƙone.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
ومن يضلل
لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده. Alhamdulillah, kamar yadda malamai ke faɗa, wallahi ni dai sai na zama maulidi to ya gamsar. Ba na zuwa da nufin cewa wani abu kamar yadda na malumma, amma a ganin magana ta sallama wanda ke Muhammadu Kuburi bai yi ba aka ce kace sai ka ce Annabi alaihi salatu wassalamu wai da wannan waƙi yake faɗa wai yaya
An kawo.
Annabi alaihi salam da kansa yake cewa
Ko ɗaure shi za yi. Ko a tafi sai a zubo.
Saboda
Ba tudun da ake yi.
Mawaƙa na manzan Allah idan ka daga Muhammadu Busiri suna cikin manyan mawaƙa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi su kansu in za su yi manzan Allah kansa ma kawai janibi za su yi ba.
Haka.
Sai su hango can su hango.
An tare shi.
To shi Allah alaihi salatu wassalamu wato yabansa wani irin kurman dutse ne, ta ina za ka shiga, ta ina za ka fara yaba ya shiga da ke wani kogi ne mara gaba shi yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Isa Muhammadu Busiri a baitinsa na farko da ya tunana ya tunana ya zai kuma manzan Allah, sai ce kai ba ta faru iyakar anbiya ta kai ba inda ka ta ce kai ba ta aji ya Rasulullahi kai ba ta faru iyakar ta yaya ita aka mai bare ba ta yaya annaba za su hau irin matsayin irin naka ta kai bare ba yaya annabawa za su hau irin matsayin ai ya dubi irin ɗaukaka da taraki da irin wato irin tarakin da Allah ya nawa ne salamu sai to yaya abin da yasa ya ce anbiya ya annabawa idan ka ɗauki duk halittar da Allah ya a duniya babu halitta mai darajar ta annabi. Ko su annabta ba a neman da tsoro ne duk wani jan tarbinka duk wani iya sallarka da daddare ba za ka samu ɗayan annabta ba. Wannan wani zaɓi ne Allah ne yake sanya ta inda ya so. Kaga Muhammadu Bukhari sai fara da wannan ya ce ya Rasulullahi ta yaya annaba za su hau matsayin irin naka? Abin da ya sa faɗi wannan ai shi martaba ta manzo Allah sallama martaba ce ta hakikatar zati. Shi kwantan Allah bai halitta ko ba zai ba, ba dan ba zai iya ba, amma ya rufe saboda soyayya manzo Allah. Shi kaɗai kwantan ya ga Allah kai da bai kai da bai. Ai shi ne za ka ji malamai suna waƙe wuraren, za ka ji su wanda wato suke sarrafantar darajar manzon Allah sai a rinka cewa ai ba da idan sai gan shi ba, ai a bacci ya Isra'il, ai a ai manzon Allah ya wuce. Ai idan soyayya ta kai soyayya matsayin manzon Allah ba abin da Allah ba masa. Ai haka ma wannan alfara yake faɗa ko laqad qala qawmun laqad ayyana lahu da harsa ko sai sai faɗa garwa laqad qila qawmun ayyana lahu da harsa sai sai faɗa garwa hiya al-hibbul wal hulu kusrat. Ai sabon Allah dan Allah ya ga manzon Allah fai da fai a duniya waye kamar manzon Allah a wajen Allah? Babu kamar sa. Annabawa kam ya zaba sai ce to manzon Allah sai kun yi shi kai da alƙawari ma sai da alƙawari ma idan aka misa annabi na ko aka zala misa annabi na wasu malamai Allah ne tabbatar da su annabtan ba ma sai da kowa ya manzon Allah sallallahu in annaban ya zo zan nan da rawayi ne na yanzu kuma ni annabin zai so da haka annabi alaihi salatu wasalam a cikin annabawan ba da bai babu kamar sa, babu kamar sa. Kowane annabi sai da Allah ya riƙe alƙawarinsa dan manzon in annabin ya zo a lokacin ka to a yanzu ba sai dai kwanci rawanin ka sai kai biyayya. Sayyidul kulli ne annabi kulli rasulul kulli. Idan kuma bai zo a zamanin ka ba to lallai kai mutanen ka bishara sayyidul halqi sayyidul kulli yana zuwa. Kuma duk annabawa sun cika wannan alƙawarin. An ce Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya taɓa dira a dajin Madina lokacin ba a gidaje daji ne sannan yake isar da saƙon Allah.
Cewa annabin nan na ƙarshen zamani, sayyidul wujudi, to a wannan